Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Akwai wani za mu iya cewa farming da ya fito, amma ya ɗan daɗe gaskiya da fitowa, don na san shi tun farkon 2024 ɗin nan. Amma dai Allah bai sa hankali na ya dawo kan shi ba sai jiya. So jiya ma kuma na ga wani daga cikin manyan influencers ya yi magana a kan shi, sai na ce to bari na reviving ɗin shi maybe. Kuma dama a lokacin da na karanta bayani a kansu, a first quarter na 2025 suka ce za su yi launching. So kuma tun da kun ga yau kusan gobe ne ma New Year, so za ta iya yiwuwa gobe za su yi launching ko kuma anytime. Kada a ce na ce gobe, ita first quarter tun daga kan January 1 ga wata har zuwa a ƙarshen first quarter zai iya yiwuwa duka first quarter. So zai iya yiwuwa farko, zai iya yiwuwa ƙarshe, zai iya yiwuwa tsakiya. Ba ni da tabbacin yaushe ne, amma dai a lokacin first quarter suka sa. So kuma kun san project da yawa wani lokacin sukan saka lokaci da za su yi launching kuma su canza due to wasu dalilai nasu. Ai haƙuri, ina mura. So ga dai zan yi bayanin menene Silencio and me ake yi da shi kuma ya ake ana tara point ɗin Silencio. So na farko dai, in kuka je Telegram channel ɗinmu Future Web 3, link ɗin yana nan duka, da na iPhone da na Android. So duka za ku iya ku yi downloading ɗin kowace waya ce. So wannan waya na Android ne, Google Pixel. So zan yi amfani da shi wajen downloading. So kun ga wannan link ɗin na Android zan danna. To amma kafin mu je ga nan, idan kuka kula na sa noise to earn. Shi wannan Silencio ɗin abin da yake yi kawai yana so ka riƙa zama a area da take da noise. So ka ga masu zama a kasuwa ko masu zama gurin da ake kiɗa ko wani abu za su fi kowa tara point. Saboda shi kawai inda surutu yake da yawa nan yake so ya tara maka point. Za ka kunna, so da ka kunna kuma zai fara recording, ko kana kunna mishi waƙa ko wani abu dai haka yana saurara. To wannan shi ne zai tara maka point da shi. So shi yasa na sa noise to earn. Saboda me? Saboda shi iya noise ɗin da yake a kusa ko kuma iya noise ɗin da yake saurara, iya points ɗin da zai tara maka. So abu na farko, in ka tashi za ka je Telegram channel ɗinmu Future Web 3, gashi nan za ka iya searching ɗin shi. In ka shiga, logon shi fari ne kun gani, da subscribers 3,200. So in ka zo za ka nemi, idan iPhone ne da kai za ka taɓa na farkon nan, gashi nan mun sa iPhone, in Android ne za ka taɓa wannan. So sannan ga referral code kuma Future Web 3 za ka sa. So kana zuwa, ni yanzu tunda Android ne zan taɓa wannan link ɗin, zai kai ni kan Play Store, amma kun gani already na yi installing ɗin shi. So abin da kawai ya rage mu, in baka installing ba ka ga install, ni yanzu buɗe shi zan yi. So gashi nan na buɗe shi. So kun gan shi ya kawo su, ya ce "Silencio, it is time for you to earn by smartphone data on YY." So sai ka taɓa wannan I confirm ɗin tukunna, sai ka ce continue with Google, ya ɗan fi sauƙi. So sai ka zaɓi email, ni na zaɓi wannan. So gashi nan zai yi register. To gashi nan ya ce register, sai suka ce in shigar da referral code. So me referral code ɗin? In mun koma Telegram channel ɗinmu, kun ga referral code ɗin shine Future Web 3 ɗin nan. So sai in zo sai in rubuta Future Web 3 a nan. Future Web 3, sorry, Future Web 3. So kun ga wannan shine referral code ɗin Future Web 3, sai in ce use code. So gashi nan sun ce referral, sun bani guda 200. In baka yi amfani da referral code ba, ba su baka ko guda ɗaya ba gaskiya. So sai ka ce continue. Username, wanne username nake so? Maybe zan iya cewa future, sorry, future, bari na aje ta a nan da Future Web 32. So tunda account na biyu ne, maybe sai in taɓa done, sai in ce continue. So gashi nan kuna gani. So sun ce account created, don sai in taɓa continue. Sai our mission, gashi nan global census waye waye, kawai wannan dai ka taɓa continue, wannan ma ka taɓa continue, start now. So gashi nan suka ce "To help measure noise level, we kindly ask you to use a microphone we record DBA." So dole kai allowing microphone ɗin wayarka saboda me? Su samu access da sauraron noise ɗin da za su riƙa yi. Sannan kuma sai ka ba da access da location ɗinka saboda su gano wane location ne yake da surutu da yawa. So shi ma sai kai allowing. So sannan sai ka taɓa allow again. So gashi na yanzu ya shigo cikin app ɗin. Kun ga sun ban guda 200, wanda inda ban yi amfani da referral code ba, Ba za su bani wannan ba. So abu na farko da za ka yi in ka shigo a nan, ga inda za ka je ka ga duk waɗanda ake recording currently. Ga wani nan, someone from waye waye. So duk ga su nan, waɗannan daga wasu guraren ne ake recording ɗinsu da sauransu. So in ka dawo nan kuma, idan kana so ka yi measuring, sai ka taɓa wannan plus ɗin. So kana taɓa shi, kun ga ga street measurement, ga venue check in, ga noise complaint, ga noise level. So wannan za ka taɓa na farko. So idan ka taɓa shi, sai ka yi allowing haka. So idan ka yi allowing, gashi nan kun ga ya fara sauraron surutun da ake yi. So gashi nan ya ce loud environment because yana jin abin da nake faɗa. So duk lokacin da zaka tsayar da shi, kawai zaka zo ka taɓa nan gurin. So gashi nan zaka tsayar da shi in kana so ya tsaya. So wannan shine yadda ake rijistar sa da kuma yadda yake tafiya. So idan kana so ya ci gaba ko da bayan ka kashe wayarka, kawai za ka yi minimizing haka, shi kenan. So anytime kuma ka ga dama za ka dawo. So duk inda babu noise kuma ba zai recording ba. So wannan shine yadda ake amfani da shi. So guys, ku samu ku yi rijista idan Allah ya sa first quarter ɗin nan za su yi. So kafin lokacin ka tara abin da ka tara, especially mutanen da suke zama wajejen da yake yana da surutu, ko kuma in zaka kwanta bacci, ko da karatun Ƙur'ani ne, sai ka kunna mishi yana saurara dai, tunda kowace irin noise ne su suna so. So in kuma kana aiki a gurin da yake da ƙara, zaka iya kana zuwa wayarka ka kunna ta, ka sa caji, ka bar shi ya tayi. So wannan shine yadda ake amfani da Silencio. So mun gode. Ga wanda basa cikin Telegram channel ɗinmu kuma, ga link ɗin nan a comment section, za ku iya amfani da shi ku yi joining.